Shin da gaske ne jita-jitar da ake yaɗawa cewa an jefi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a ka lokacin da yake jawabi yayin hawan Nasarawa a fadar gwamnatin Kano ranar Lahadi? Wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta ya nuna yadda wani abu ya faɗo a kan sarkin na Kano daidai lokacin da yake jawabi. Sai dai a binciken da Premier Radio ta gudanar, ta gano cewa ba jifan sarkin aka yi ba. Abin da ya faru shine na'urar ɗaukar hoto ce ta drone ta faɗo a kansa bisa kuskure yayin da mai amfani da ita yake tsaka da ɗaukar bidiyon yadda taron yake kasancewa. Wasu daga cikin waɗanda abin ya faru a kan idonsu da kuma bayanin da muka tattara daga mutumin da ke sarrafa na'urar ya ce cajin batiri ne ya ƙare ana tsaka da aiki. A nan ne drone ɗin ya ƙwace tare da faɗawa kan Sarki Muhammadu Sanusi. Galibi dai ana amfani da drone ne wajen ɗaukar taruka musamman na siyasa. Amma shin menene matsayin dokokin Najeriya dangane da amfani da drone? Wasu daga cikin dokokin dai sun ce dole ne wanda zai yi amfani da drone ya karɓi lasisi daga hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa NCAA. Wajibi ne kuma ya karɓi horo da yin jarabawa kan yadda ake sarrafa na'urar ta drone. Dole ne mutum ya kai aƙalla shekara 16. Sannan ba a yarda mai sarrafa drone ya yi amfani da shi ta hanyar cutar da mutane ko kayan al'umma ba, kuma ba a yarda ya tashe shi daga wata jiha zuwa wata ba. Sannan haramun ne tashinsa gurin gwamnati ko sansanin jami'an tsaro, sannan ba a tashinsa a kusa da filin jirgi. Injiniyoyi dai na ganin bayan cika ƙa'idojin amfani da drone, akwai buƙatar masu sarrafa shi su riƙa tabbatar da lafiyarsa gabanin tashinsa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.